Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda a duke Kaltum take tana wanke kayan ummansu da nata da na Bilal. Rana ce ke dukan gadon bayanta, duk zafin da ranar ke da ita. Hakan bai wani ɗaɗa ta ƙasa ba. Kunci ne fal zuciyarta wadda babu abin da take mata sai zafi da ƙuna, musamman idan ta tuna da irin tijarar da mahaifinta ya tsiyaye musu tas ita da mahaifiyarta a ɗazun kafin ya fita. Kullum idan yana irin waɗannan halayyan, mamaki kama ta yake yi. Kai ba za ka ce shi ne ya haife su ba, ba za ka taɓa ɗauka mahaifinsu ne da suka fito daga tsatsansa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ta gama matse wasu tana shanyawa, ta soma jiyo ɗan ƙaramin kuka da nishi, sai ta ɗora sauran kayan da ke hannunta saman igiya tana waiwayawa bayanta da sauri. Bilal ne yake shigowa yana ɗingishi, ya yi fitu-fitu da shi da ƙasa, sai ka ce wanda ya wanka da gari. Sakin abin da take yi ta yi, ta nufo shi da sauri tana kallon shi. Fuskarsa daga gefe ta kumbura, hancinsa kuma da alamun jini haɗe da ƙasa. Dafa shi ta yi tana kallon fuskar shi cikin tashin hankali. Kai, lafiya Bilal, me haka? Waye maka haka? Cikin haki da ke nuna zallar kukan da ya sha yake magana.
Su Musbahu ne.
Sosai ranta ya ɓaci fiye da tunani. Bata san me yasa suka masa haka ba. Sun mai da shi kamar wani jakinsu, ko ya yi musu ko bai yi musu ba, sai su kama shi su ta duka. Bayan duka duka ba wani girman shi suka yi ba. Kusan sa'anni ne. Me kai musu? Ta fara tambayarsa duk da fushin da take ji yana cinta.
Ba musu komai ba wallahi, wai don kawai an ba mu kuɗin aikin ya ce na ranta masa zai siya sabuwar waya, sai na hana shi saboda wancan karan da suka ranta ba su biya ni ba.
Wani fushi ta ji ya taso mata, wannan ba shine karan farko da suka fara dukansa ba, kuma a yau ɗin ba ta jin za ta ƙyale su. Rashin gatan nasu da galihu bai kai har haka ba, don haka ta ce da shi, ina zuwa, sai ta shiga ɗaki. Ko zanin jikinta ba ta sauya ba, ta zaro hijabinta da ke cikin gayan da ta sakala, ta tabbatar ummansu bacci take, ba za ta ji fitarta ko dawowarta ba. Hakan kuma ya yi mata, da aka tawarci hannun Bilal suka fice daga gidan. Tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta isa wajen. Sauri take falfalawa kamar za ta tashi sama. Cikin mintuna kalilan suka isa wajen. Ko ina ma'aikata ne burjik, sai tarin duwatsu na aikin ginin makarantar. Iya kayan aikin da aka zuba kawai ya isa kasancewa aikin za a yi tukuru babu wasa. Sai ta ja ta tsaya tana wulga idanunta inda za ta ga su Musbahu. Daga can ta hango su suna ta ɗaukan kwaɓaɓɓen siminti cikin kwanan sarki zuwa cikin sabon foundation ɗin makarantar da aka fitar aka kuma soma sanya bulo. Tsayuwa ta yi ganin Isiyaku na dosowa inda suke, shine abokin Bilal da tasu tafi zuwa ɗaya. Ci gaba ta da dakon su har ya zo gab da su. Isiyaku ta kira sa ganin bai gansu ba, ya waiwayo sannan ya taho inda suke. Isiyaku, me ya faru tsakanin Bilal da su Misbahu? Sak yadda Bilal ɗin ya gaya mata, haka shi ma Isiyakun, sannan ya ɗora da cewa, sai da na ce ya daina ba wa kowa bashi amma ya ƙi. Ni ya gani ai ba wanda nake ba, shi kuma dukkansu babu wanda yake iya ranta masa ₦5, amma shi duk wanda ya ce Bilal a ramin kaza ko raguwar kuɗinsa duka ne sai ya ɗauka ya basu, kuma dukkansu ba biyansa suke ba, idan suka ci sun ci kenan. Duban Bilal ta yi kamar ta mangare shi, haka take ji. Sai dai yanayin yadda ya ji jiki a hannun su Misbahu ya sa ta ɗaga masa ƙafa, kuma tunda Allah ya sa ta ji za ta yi wa tufkar hanci. Mai da dubanta ta yi ga su Isiyaku, yanzu da wa da wa yake bin bashi a wajen nan? Dukansu Isiyaku ya lissafa mata, daga inda take tana iya hango su da idanu. Sai da ya gama sannan ta ce, mu je wajen nasu. Ta yi gaba cike da ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa, duk da cewa Musbahu ya girme su ba ma su ba har ita, amma ba ta jin ko da tazarar shekara nawa ya bata za ta iya ƙyale shi. Tun kafin su ƙarasa Musbahun ya ga tahowarsu, sai ya tsaya da abin da yake yi, ya riƙe ƙugu yana jiran isowarsu. A gabansa ta tsaya tana kallonsa ido cikin ido. Kuɗin Bilal na zo karɓa, na ƙarfi ne, idan kina da shi sai ki amsa masa. Ba na ƙarfi ba ne kuma ba zan ƙwata ba, kuma dole ka bashi. Ba zan bayar ba, duk wanda za ki kira ya karɓa masa ki kira. Sosai ranta ya ɓaci, hakan ya tunzura ta ta fara magana cikin ɗaga murya, cikin masifa da ta jijiyar wuya, tana nuna Misbahun tare da jaddada masa ba za ta bar wajen ba sai ya bada wannan kuɗin. Daga can gefe ɗaya dukkan cikin sansanin da ake gabatar da ginin makarantar, ƙarƙashin wata ƙaramar rumfa da aka yi da ciyawar buhu. Zaune yake saman wata kujera mahaɗi da teburin da ke gabansa. Sannan teburin Lemu ne da kwaf, sai ruwan roba. Gefe ɗaya kuma kwamfutar tafi da gidanka ce ta laptop. Duk da haka jarida ce a hannunsa yake dubawa shafi bayan shafi. Jikinsa na sanye da jeans da t-shirt wanda suka yi ƙura saboda ƙasar da ke wajen. Sai rigar ma'aikatan kamfaninsu mai kama da apron da ya ɗora saman kayan nashi. Hutun minti 30 ya tafi a yanzu yanzu daga filin da ma'aikatan suke, wanda kusan duk wani aiki da ake gabatarwa a kowane ƙauye in dai yana nan, yakan shiga ya ga yadda yanayin aikin nasu yake. Daga irin nashi experience ɗin ya musu gyara a inda yake ganin yana da buƙatar gyaran. Ya ɗauki jaridar kasuwanci ne yana duba yanayin hawa da saukan hannun jari, dola da sauransu. Kaɗan-kaɗan hayaniya daga can gefensa ta shiga kunnuwansa, tana kuma rarraba masa tunani, sai ya cire kansa a hankali ya waiga gefen nasa. Tana tsaye tsakiyar ma'aikatan maza, sanye da dukunkunannen hijabi wanda haɓarta ta koma gefen kuncinta, ɗingilallen zani wanda ya tsaya iya ƙaurinta da wasu suɗaɗɗun silifas, fuskarta sai shining take cikin hasken rana sakamakon bakar fatarta da kuma gumin da take saboda zafin rana. Sosai ya zuba mata idanu yana kallonta yadda take wulwulga hannuwa gami da motsa bakinta da sauri da sauri. Duk da baya iya jin muryarta sosai, amma tabbas rashin kunya take, duba da yadda na bayanta ke ta mata magana, amma ba ta jin me suke faɗa ma bare ta bar abin da take yi din. Ran shi ya ɗan ɓaci don shi mutum ne da bai son rashin kunya ko kankani, shi yasa yake respecting duk mutumin da ke sama da shi a shekaru, ko da kuwa ƙasa yake da shi a mukami. Ɗaya daga cikin abin da ya sa ya tsani siyasa kenan, saboda yadda ɗan ƙanƙanin yaro zai iya tsayuwa gaban sa'an kakannin shi, ba ma babansa ba, ya danna masa zagi, rashin mutunci ko cin fuska yadda zuciyarsa ta raya masa, saboda kawai ya fi shi wani abin duniya, mukami ko matsayi ko kuma kuɗi ko faɗa aji. Ajiye jaridar hannunsa ya yi, sai ya miƙe tsaye yana sanya hannayensa cikin aljihun wandonsa. Kana ya taka zuwa bakin rumfar ya tsaya yana ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Tsawon wasu mintuna ya hangi Umar na nufo rumfar da yake tsaye ɗin, sai sa hannunsa ya fito shi ya ƙaraso wajen cikin girmamawa. Me yake faruwa a can wajen? Ya masa nuni da idanuwansa. Sai da Umar ɗin ya kalla wajen sannan ya dawo da kansa wajen Samir ɗin. Ni ma dai na zo na tadda abin na faruwa. Da na tambaya sai yaron ya ce min kuɗin aikin da aka basu ne babu canji, ba a bawa yaron nashi ba. Shi ne ya je ya ce wa yayar tasa an hana shi, shi ne ta zo karɓan masa. Tana ta zagin sa, yana ƙoƙarin yi mata bayani amma ta ƙi saurara. Tsaki ya ja ya ci gaba da sauraron Umar. To ni dai ban mata magana ba, saboda ka san halin wasu yaran ƙauyen nan ba tarbiyya gare su ba. Yanzu 'yar cikinka sai ta ƙunduma maka ashar. Komawa ya yi da baya ya zauna kujerar da ya tashi ɗin, ya jira hannunsa aljihun wandonsa ya fiddo kuɗi 'yan 500 500 ne sabbi guda shida ya miƙa wa Umar. Ka kai mata, ta yi ƙoƙari ta bar wajen nan yanzun nan, ba na son hayaniya. Karɓar kuɗin Umar ya yi, har ya yi gaba Samir da ke murza goshinsa ya ce, ka gaya mata in dai ta ci gaba da zuwa wajen nan to ƙaninta zai bar aikin da yake yi a wajen, saboda ba wajen zuwansu ba ne. Okisa, Umar ya faɗa yana yin gaba. Kin gama don ki yi haƙuri, karɓi kuɗin aikin ku dan Allah, Umar ya faɗa yana shan gabanta. Sai ta yi wa Umar ɗin wani irin kallo sannan ta saka hannu ta karɓi kuɗin. Ta kalle su sosai ganin su sababbi a miƙe. Idanun Misbahu ƙur akan kuɗin, ji yake a ransa dama shi aka bai wasu, saboda yana ganin yawansu. Ya san sun wuce adadin da aka basu ɗin na ainihin. Da ya sani ma ya biya shi kuɗinsa, da bai samu wannan garaɓasar ba. Ga mamakinsa sai ta maida wa Umar kuɗin. Da irin kuɗin da aka biya kowane ma'aikaci za a biya shi haƙƙinsa, ba ma buƙatar sabon kuɗi ko wani abu daban. Duban mamaki Umar ya mata, ganin kamar ta zo da sabuwar tsirfa, amma kuma da ya tuna nau'in muhallin da take rayuwa, sai mamakin nasa ya ragu, ya kuma danganta hakan da ƙila zallar ƙauyanci ne ya sanya ta aikata hakan. Akwai wasu kuɗaɗen a aljihunsa, don haka ya lalubo ya irga ɗan 500-500 guda shida kamar yadda suke a sababbin. Karɓa ta yi ta irga sai ta dubi Bilal, nawa ne kuɗin aikin naku? 2,000 ne, ya ba ta amsa. Ta sake waiwayawa ga kuɗin, ta irga 4,000, ta linke 1,000, ta miƙa wa Umar. Mun ɗauka iya kuɗinsa, ga canjin ku, ku riƙe gaba ɗaya. Kai ta kaɗa, ba masu haka aka biya sauran abokan aikinsa, shi ma haka za a biya shi. Sosai Umar ya cika da mamakinta, Ya tsammaci tun a karon farko za ta karɓi kuɗin cikin murna da farin ciki ba tare da ta tsaya neman musaya da tsaffin kuɗi ba, bare ta tsaya ta irga iya haƙƙinsa. Kafin ya ankara tuni ta juya ta ja hannun Bilal sun fara barin wajen. Oga ya ce a gaya muku idan kika ci gaba da zuwa nan wajen to ƙaninki zai rasa aikinsa. Cak ta tsaya sannan ta waiwayo, sai da ta watsa masa wani kallo sannan ta ce, ko da baka faɗa ba ma Bilal ba zai sake aiki a nan wajen ba, tunda babu amfanin yin aikin ƙarƙashin mutanen da ba su da adalci. Daga haka ta ci gaba da jan hannun Bilal suka bar wajen, yayin da ta bar Umar yana binta da kallo cike taf da mamakin da ya cika masa zuciya. Ka gani ko mai gida, dama ba ta da kunya, duka 'yan gidansu ma ana zargin ƙanin nata ma ɓarawo ne. Musbahu ya faɗa haka cike da fatan Bilal ɗin ya sake nisa gaba ɗaya da wajen aikin, ta yadda shi zai samu ya dinga aikin mutum biyu yana karɓan kuɗin. Kallonsa kawai Umar ya yi saboda ya shiga shakku ga zaton da suke mata. Sai ya juya ba tare da ya ce komai ba ya koma wajen da Saraki ke zaune. Dakatar da Umar ɗin ya yi kafin ya gama bashi labarin abin da ya faru. Ya ce ya je kawai ya ci gaba da duba abin da za a ƙara a saman kayan aikin da ke wajen. Suna isa gida ta tattara sauran kararen da ke ajiye kusa da bayan gidansu, ta kunna wuta ta ɗora ruwan zafi. Tas ta gasa wa Bilal jikinsa, tana yi tana baƙin rai, ita kaɗai tana mita har ta gama sannan ta dube shi. Idan na sake ganin ka wajen daga yau ni da kai ne wallahi, tun da kai baka san daɗin jikinka ba bare ciwon kanka, kuma zan koma duk wanda kake bi bashi cikinsu sai sun haɗa maka kuɗinka. Haɗa masa sauran ruwan ta yi, ya shiga ban ɗaki ya wanka. Daidai sanda Umma ta fito daga ɗakinta, tashinta kenan a bacci. Tana dabarun yadda za ta miƙe saboda yanayin ƙafarta. Ta jiyo mitar Kaltum ɗin. Wai lafiyarki kuwa? Ke Kaltum ke da waye? Ga wankin ma har yanzu baki gama shi ba. Garin yaya? Tas ta gaya wa Umman komai. Shiru ta yi Umman ta sanya buta a gabanta za ta ɗaura alwala. Shirin na Umman ya tabbatar wa Kaltum akwai inda ta yi kuskure kenan. Duk da ita bata ga wajen da ta yi ba. Yanzu kin kyauta kenan Kaltume, ki tafi cikin maza kina faɗa, kina ɓaɓatu? Tarbiyar da na baki kenan, ina kunyar da na sanki da ita, shine har kike cewa zaki koma? To idan ke ce da kanki ki koma ɗin. Daga haka Umma ta ja butar da Kaltum ɗin ta zuba mata ruwan ta ɗaura alwala. Sosai jikinta ya yi sanyi, sai a sannan ta gane rashin kyautawarta, sai dai ranta ne ya riga da ya ɓaci a sannan ɗin. Ta kai makura kan abin da ake yi wa Bilal ɗin, tunda ba yau ne aka fara ba da hakan take faruwa. A sanyaye ta ci gaba da aikinta da zummar idan umman tasu ta huce za ta je ta lallaɓa ta ba ta haƙuri. Bayan sallar isha'i, sanda ta san umman nata na zama su ɗanyi hira, ta yi amfani da wannan damar ta ba ta haƙuri. Kamar kowane lokaci umman na yawan mata uzuri, wannan karan uzurin ta yi mata nasiha. Ki yi koyi da haƙuri Kaltum, babu abin da ya fi haƙuri riba. Duk wanda kika ga ya yi haƙuri bai ci ribarsa ba, to ba shakka ba ainihin haƙurin ya yi ba. Kai ta jinjinawa umman tasu, sai dai cikin ranta tana juya kalmar umman ta haƙuri. Wai shin wani haƙurin umman take so ta yi baya ga wanda suke yi a yanzu? Ko so take a ɗaga hannu a dake su, a zage su, a dalla musu mari, su tsugunna su baiwa mutum haƙuri, har da tukwici ma. To idan ba irin wannan haƙurin ba, bata san wani irin haƙuri ne take so su yi ba. Suna nan zaune umman tana ba su labari na rayuwa da zai amfane su ya kuma zame musu izina, sai ga sallamar Suwaiba. Sosai Kaltum ta yi mamakin hakan saboda ta manta rabon da Suwaiba ta zo gidan har da bikin Habiba wanda har aka ci aka cinye babu ita babu dalilinta. Duk kuwa da takawar da ta yi ta je gidansu ta kuma sake roƙonta ta zo ɗin. Tun daga wannan lokacin ita ma Kaltum ɗin ta ji haushin hakan ta kuma janye jikinta daga Suwaiban. Dama ita ba gwanar tara ƙawaye ba ce. Gaisuwa dai ta mutunci tana yi da sauran sa'anninta, an kuma san juna, amma ba ƙawance irin nata da Suwaiba ba. Wannan dalilin bai sanya Kaltum sakar mata fuska ba, ta kuma bata wajen zama. Daga gefen tabarma ta zauna kamar wadda take a ɗarare, ta gaida umman, sai umman ta tashi ta basu waje. Sai bayan barin umman sannan Suwaiba ta kalli Kaltum. Kwana da yawa, murmushi kaɗan Kaltum ɗin ta yi. Ke za a cewa haka, har na zaci ma ko ɓatan kai kika yi, ba gidan nan kika yi niyyar shigowa ba. Murmusawa ta ɗanyi kaɗan sannan ta taɓe baki. Ni kam ai ana gani na, ke ce dai daga ke har Nasiru kun yi ɓatan dabo. To me zan fita na yi a waje Suwaiba? Kai ta jinjina. Nasiru fa? Sai ta kalli Suwaiban sannan ta ce, baya nan, yana cikin gari.
Ya ce min jarrabawa suke a makaranta, sai kuma sun gama zai dawo. Yanayin fuskar Suwaiban ne ya canja, sai ta ce, Allah sarki, Allah ya bada sa'a. Ta yi furucin tana miƙewa tsaye, bari na wuce. Da wuri haka? Kaltum ta faɗa tana dubanta, baki ta sake taɓewa, eh, dandali zane, kuma na san ke ba zuwa zaki ba, gaskiya kam. Ta amsa a gajarce cikin nuna halin ko in kula ta ce, Sulantana ma sun bani sako sun ce suna jiran sabuwar waƙar dandali da kika musu alkawari. Na ga sai wani kulawa take da lamarin. Ban sani ba ko sabon ƙawance kuka ƙulla. Murmushi Kaltum ta yi, Lantana tana da kirki, haka nan duk wani abu da ya shafe ta tana shiga ciki. Sai dai ita ƙawance bata ɗauke shi wani abu ba. Ummanta a yanzu ita ce babbar ƙawarta. Ko da yake idan ma hakan ne ba laifi ba ne. Sai an jima, cewar Suwaiba tana yin gaba. Sai Kaltum ɗin ta bi ta da kallo kawai. Kullum mamaki ke ƙara kama ta kan silar canzawar halayyanta da ɗabi'un Suwaiba, wanda bata san daga inda ya samo tushe ko asali ba. Tana tsaka da wannan tunanin ummansu ta fito daga ɗaki. Har ta tafi kenan Suwaiba? Tana gyara zama ta bata amsa, eh umma, ta ce wai dandali za ta. Kan kujera 'yar tsugunno ta zauna tana miƙe ƙafarta yadda za ta fi jin daɗin zama. Ban san me yasa sam yanzu baki son fita ki ga mata 'yan uwanki ba. Ban hana ki fita na yi ba Kaltume. Kawai dare ne ba na so kina yi sosai a can. Ɗan murmusawa ta yi, ina son zuwa ummanmu, zan leƙa wani lokaci. Umman bata sake bi ta kan wannan zancen ba, ta sako mata wani. Kin ga ɗazu Fatsima ta zo lokacin bacci ya ɗauke ki, bata tashe ki ba. Inna ba ta jin daɗi, ni kuma ga yanayin ƙafata da ta matsa min. Gobe idan kin gama abin da kike yi, ki shirya ki je ki dubo min ita. To, ta amsa ƙasa ƙasa alamun ba ta son zuwa dai. Sai umman ta share bata bi ta kan sauyawar yanayinta ba. Ƙarfe 2 na rana ta gama duk abin da ta san umman nasu ta buƙata a yi mata. Ta shirya tsaf cikin atamfarta wadda ta sha wanki, fes da ita, ta sanya hijabinta wanda ba ta da kamar shi, tun da akalla kala biyu gare ta kawai kwata-kwata hijaban nata da ta mallaka kenan. Duk da cewar su Fatsima da yaran kawu Ado suna ba su suturu ita da Habiba, amma ba sa samun isowa gare su. Inna tana amshewa ne ta saida ko ta ba da kyauta ga waɗansu bayan su ga su a zaune. Cikin lefen Habiba kuma babu yadda bata yi da ita ta ɗauki guda ɗaya cikin kala biyar ɗin da aka yi mata ba, amma sam ta ƙiya. A idanu fes take, sai dai kayan sun nuna koɗewarsu matuƙa, wanda ga dukkan mai kallo yana gani ya san cewa ana jin rayuwa yadda ya kamata. Gaban ummansu ta tsugunna ta yi mata sallama. Sai kin dawo, don Allah idan kin tadda aiki kada ki ce ba za ki mata ba, saboda bana wajen, kin ji ko? Umman ta faɗa saboda ta san halin Kaltum ɗin sarai. Kai ta jinjina, insha Allahu, ta furta tana kallon kafar umman. Da alama yau ɗin tana mata raɗaɗi sosai fiye da kullum. Tsabar haƙuri irin nata ya sanya bata furta ba, bare ma a yi mata sannu. Da wannan tunanin ta fice daga gidan, ta yanki hanyar unguwar su inna. Tana kashin gida bayan fitar Kaltum ɗin da minti 10 Malam Ahmadu ya shigo, riƙe da jakar buhu da muke kira da bako. Miƙewa ta yi da hanzari ta zauna tana masa sannu da zuwa, gabanta na faɗuwa saboda yanayin da ta ga fuskarsa. Ba shakka akwai wani abu daga sanda ta yi masa maraba kuma bai amsa ba, ta tabbatar da zarginta. Sai da ya jingine jakarsa can ƙofar ɗakinsa sannan ya da inda take zaune, ya riƙe ƙugunsa da hannayensa biyu yana dubanta. Kai ka ce ya tsaya ne don ya tausaya wa ƙafarta da ke ɗauke da mikin ciwo wanda kullum kwanan duniya azabtar da ita yake yi. Hakan kuma bai hana ta yi masa dukkan wata hidima ba. Ƙas ta yi da kanta tana jiran ta ji da wacce ya zo. Ciwonta ko akasinsa bai sa Ahmadu ya taɓa sassauta mata ba, wanda kaf iyakan lalube da binciken da ta yi ta gaza gano wani ƙwaƙƙwaran laifi guda ɗaya da ta masa wanda har ta cancanci irin wannan tarayyar da shi. Bata sauke wannan tunanin ba kuma amsa kuwar muryarsa ta cika mata kunnuwa. Can na hango Kaltuma hanyar bayan gari, ta tafi yawon ta zubar ɗin ne? Kin aika ta kenan yau ma ko? Idanunta ta rintse sosai, tana jin saukar furucin nasa har tsakiyar zuciyarta. Ta tsani wannan kalmar da yake yawan jifan ɗiyar cikin nasa da ita. Tana tsoron wata rana ya faɗa gaban wasu, wasu ɗin da ba za su iya rufawa Kaltum asiri ba, ko da ba gaskiya ba ne maganar. Tana tsoron yadda za a lankwasa zancen a sauya masa fuska da ma'ana, ya zama wani zance abin tattaunawa da yi wa juna albishir cikin ƙauyen.
To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.